Yau hukumar kwastam sun yi kamun da ba su taɓa yi ba a jihar Katsina. Don ko sun yi nasarar cafke manya-manyan kwantenoni da suke shaƙe da buhunan shinkafa 'yar ƙasar waje, tare da katan-katan na taliya da jarka-jarka na man gyaɗa na ƙasar waje. Wannan karan har da dizil wanda ba san adadinsa ba. Ku biyo mu don ganin cikakken bidiyon yadda ta kasance. Idan wannan shine farkon shigonka wannan tasha ta mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Look at what we are saying. We go just right through. Look at the rice. Milk bags. Available of 610,000. Then we have the foreign macaroni. 32 cartons worth 102,000. Muku bayanin irin yanayin ayyukanmu da muka yi ko muke kan yi dangane da abin da ya kamu na sharaɗin aikin da aka mana aka samu akai. Wannan karan daga ranar 1 bisa na watan abinan Julai zuwa yau, mun sami buhunan shinkafa guda 447 wanda darajarsu da aka kimanta ta tashi kan miliyan 12,292,500. Mun samu taliya yar waje katan 337 wanda kudinsa kimanin yashi da aka yi masa ya kama miliyan 2,022,000. Akwai misali makaroni dan waje katan 32 wanda darajarsa ta kama 192,000. Akwai mai fetur, man fetur ɗin nan mun samu jarka 115 a wannan lokacin wanda kimarsa ta kama 521,812. Akwai kuma shi kuma man dizal na manyan motoci wanda shi ma muka samu jarka 89 a kan daraja miliyan 1,705. Akwai fulawa manyan buhuna yar waje buhu shida ce wanda daraja ta kama 178,000. Sannan akwai kuma fulawa mai ƙaramin buhu a mai nauyin kilo 122, ita kuma wannan an samu 120 buhuna wanda muke musu kama miliyan 1,782,000. Akwai katan ɗin madara guda bakwai wanda ya kama 141,000. Akwai kuma wata madarar milki kirima, ita kuma ita ma takwas, daraja ta kama buhu takwas ne, daraja ta kama 648. Sannan muna da kanwa da ake zarginta, ana kan bincikenta, buhu 450 wanda kimanin su kama miliyan 1,890. Sannan akwai kuma wato aya manyan buhuna mai kilogram mai kilo 100, buhu 13 wanda kima ta kama 390,000. Sannan akwai fata, ita ma ta kama guda 1,000 ce a kan kimanin miliyan 600. To, dangane da wannan kenan. To, shi ne muka yi bayani akan shi wannan al'amari na shinkafa. Kun kula akwai damuwa, har buhu 447 ga ta a bayanmu. Wannan shinkafa kullum gwamnati na kiran jama'a akan a inganta yawancin abinci don mu iya ci da kanmu, har ma mu iya ci da mai. Muka ce kullum an dogara da shigowa da ita. Kamar mu a nan Katsina, aka duba za ka cewa akwai wuraren da gwamnati ƙoƙarin ta ta hoɓɓasa na taimaka mutane wajen bunƙasa harkar noman nan. Misali, za ga wurare irin su Ɗandume, Bakori, irin su Ɗanja, Kwanto, Faskari, Sabuwa, wuraren su Mallawa, Jibiya, shi dan ka tafi Jibiya Maje, akwai irin su Kofi, akwai irin Sabke Dam wanda yake Mai'adua Local Government. Duk wani abubuwa ne da aka yi su don a taimaki jama'a su bunƙasa. Su kaɗai in aka tsaya a kansu wannan sun isa ci da Katsina da makwabtan Katsina. To me yasa kuma sannan aka ce ai ana magana Tunda gwamnatin tarayya ta yi wannan sabon tsari na hana shigo shinkafa, an buɗe kamfanukan sarrafa shinkafa na zamani. A suna Kano, suna Kebbi ko suna Lagos. A to yanzu anan ya zaka da waɗanda suke da muke su a Katsina? Ko yanzu ka tafi 8 Mile hanyar Jibiya, za ga akwai wurin da ake sarrafa shinkafa ai. In ka bar nan misali, akwai wurare za ka je irin su Dutsen Marot, akwai cottages da dama na irin waɗannan harkar a Katsina. To me yasa ba za mu bunƙasa su ba? Mun san mun bunƙasa su za a samu ayyukan yi, za a samu abinci. To shi za muke wato kira ga jama'a, ku za ku taimaka mana faɗakar jama'a, ku isa da saƙonmu cewa lan Allah su yi ƙoƙari su faɗaku abubuwan da gwamnati ke yin magana a kai, su ci wannan moriyar arziki na namu ne. A waye gari a ce mu ma sai dai mu taimaki kanmu, mun taimake muna kuma taimakon wani ma, akan a ce a kullum sai mun dogara da wani ne da ba mu ci, bayan muna da damar ta sama yawa. Duk wanda muke kawo abincin no muna da damar ta fita su. So wannan shine abin da muke magana. Yanzu kamar man fetur ɗin nan ne, yanzu gashi irin abin da aka kama na man fetur ana akan me? Man fetur din namu ne, Allah ya ba mu na ƙasar nan, an sarrafa shi, gwamnati ta taso da babban hoɓɓasa na ta ga 'yan ƙasa sun ci moriyarsa. Kuna gani yau nawa ne kuɗin dizal? Saboda an cire wannan abin da ake cewa tallafi, kowa nan yana duk mai harkar dizal bana ja kuma mutum ɗaya ke harkar dizal, saboda ya fi ƙarfin jama'a, har mai halin ma ya fi ƙarfin shi ta talaka. Akalla na ci lita 700, 800. Ka duba man jirgin sama, duba ga yadda jirgin sama, ka duba man kananzir. Man fetur ɗin dai shine aka sa tallafin, aka riƙe tallafin dan a taimaka talaka, sai aka samu marasa kishi a cikin mu suke ɗaukar shi suna fitarwa shi waje. Maimakon jama'a su ci tallafin ya ishe, maimakon ya wadace mu, ka mai da shi ya zama ƙara kaɗan wanda ya kamata a ce muke ɗan ƙasa muke da shi, ka ɗauke shi don saboda rashin kishi, ka bi da shi waje, ka kai wasu ci tallafin. Maƙwabtan mu gabaki ɗaya har abada murna suke sun ɗau namu ba da wani abu saboda sauƙin da ke cikinsa. Kuma saboda rashin kishi sai ko mu ɗauke wanda ɗan ƙasa za su amfani da shi, mu ɗauka fita da shi. Wannan shine matsalar da ke faruwa. To da Allah ya kamata faɗakar mutane, domin ba za mu ƙyale ba. Duk da ƙoƙarin da ake a faɗakar, ba burin gwamnati bace kullum a ce sai ta hukunta mutane, ta kama mutane laifi. A'a, su ake a faɗakar dan kar ma a yi laifin. Shi sa amma kama laifin aikin abin da ake kira wato horo ko hukunci wanda zai zama wato gani ga wani. To amma a wannan karan muna tabbatar muku fito da hanyoyi kala-kala wanda in dai ba a daina ba, to muku ba za mu haƙura ba. Mu dole mu kama zai kuɗa sa, zai ɗan kuɗa sa. A cikin wannan dai lokacin da muke wannan bayanin, muka sami motoci guda tara, wanda akwai irin babbar mota DAF, tana da kimanin kuɗi da aka bata daraja miliyan 5,805,000. Akwai Iveco truck, babban mota, ita ma take da kimanin miliyan 5,130,000. Akwai Nissan bus, take da kimanin daraja 877,000. Akwai Lancer bus, ita ma akwai daraja ta miliyan 1,350,000. Akwai Peugeot 406 mai daraja miliyan 1,276. Akwai Volkswagen Golf Saloon mai daraja 945,000. Sai kuma Volkswagen Station Wagon mai daraja miliyan 1,802,000. Akwai wata DAF trailer da take da kimanin miliyan 9, darajar ta miliyan 9,450,000. Sai kuma wata trailer, amin, akwai wato scrap metals aka kama su ma suna nan akan bincike, miliyan 5, masu darajar miliyan 5,250,000. Sai kuma wata truck Dayun da take da darajar kimanin miliyan 6,075,000, ta ɗauko wata grader Caterpillar da ake bincike a kansu mai kimanin daraja miliyan 800,100,000. Wannan akwai kuma babur guda ɗaya da aka samu wannan karan ya ɗauko man fetur, an jarkoki wajen guda huɗu a kansa, an kama shi, mai darajar shi babur ɗin an masa kimar darajar 60,000. So waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya an haɗa su gabaki ɗayansu, jimilla ta kan miliyan dubu, amin, miliyan 73,675,000 da naira 24. Waɗannan su ne. Sannan in ka zo kan revenue, mun riga mun bayani cewa mun samu a wannan karan mun samu miliyan 100 a miliyan 99,777,343, wanda wancan karan da muka yi na wancan watan na Yuli mun sami miliyan 104. An samu ɗan raguwa wanda bai kai ba. Sannan akwai harka ta export da kullum gwamnati take so ba da haɗin ta ba da gudunmuwa ta ba wa mutane ƙarfin halin yin wannan harka ta export, wani shi ke ƙara martabar ƙasa kuma ba 'yan ƙasa abin yi da arziki da kuma ci gaba walwala. Cikin wannan abun, wannan karan an sami Wato tan 10,874.4, wanda mafiyan kayayyakin nan akwai siminti da ake kamar irin su Dangote, irin su BUA da sauransu, na ƙasa kenan, na yan ƙasa. Akwai kamar irin su zoɓo, akwai kamar irin su barkono, akwai kamar dusa da tsamiya da sauran al'amura, wanda su kuɗinsu ya kama miliyan 538,406,126. Wannan duk an fitar da su, wanda wancan karan mun ce sai muka samu kaya kai kusan kimanin na miliyan 2.4, wanda kimar su kenan wanda aka fitar wancan wata. Kaga an samu ƙasa. Mafiya mun magana wannan ƙasan take faruwa a sakamakon matsalar da ake harkar tsaro a wannan hanya tamu da aka buɗe bodar Jibiya. To amma alhamdulillahi, mutane su murna kuma ƙara addu'a. Allah ba mu hikima fito da wasu hanyoyi kala-kala. Ko yanzu ka je, duk da fitowa da suke da rana da dare, wanda a da bakin su fito da dare, to za su kai fito, to shi kansa wannan Allah ba mu hanyar da muke daƙile ta. Amma yanzu ka tafi duk wuraren da muka shingayen mu, za ka samu cewa akwai jami'an tsaro bayan custom da sojoji da sauran jami'an tsaro a wurin. Awa 24 a rana guda, 24/7 kenan, in ka tafi za ka samu jami'an nan. Saboda haka muna sa ran wannan sabon salo da muka fito da shi da sauran sallukan da muka fito ba za mu yi bayani ba, za su taimaka su inganta harkar shige da fice na harkar kasuwanci a wannan corridor na Jibiya. Saboda haka fata da muke, ku taya mu wajen wannan yaƙi da lalle lalle mu daƙile waɗannan 'yan su. Shi sa hanyoyin da suke ta shigowa muke ta tattoshe shi, don duk mai hankali ko mai son cin gaban ƙasarsa sai ta wata hanyar da gwamnati ce gashi ta buɗe. Kuma wannan ne yasa mutanen da suke yin harkokin fidda kaya ba ta hanya ƙa'ida ba, wannan karan mun nasara wajen jawo hankali da muke yi da dama sun zo. Mun samu mota sama da trailer sama da 50, wacce a wannan karan, wannan watan ta shigo. Mun tsara, mun shirya, mun haɗa su da wuraren da ya kamata mu haɗa su. Misali, harkar NXP na daga Export Promotion Council, kamar CCI daga wajen su inspectors na kayayyakin nan da sauran wurare, wanda a ƙarshe ma, a taƙaice ma, in tunda Allah ya sa an buƙatar sun fice, za ma samu wani tukuici daga federal government da ake kira government incentives, export incentives. Ta haka ne muke sa ran wasu za su yi kishi, su ga damuwa, ya wane ya samu wani alherin, yayi ne, mu ma muna so mu shigo. A ƙarshe yake ce muku, muke ta kira tun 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 ba a buɗe boda ba cewa da Allah a zo a shiga wannan harka ta shige da fice, akwai alheri a cikinta da samar da abubuwan yi. To alhamdulillah, a sababbin lasisi da aka yi, an samu lasisi sama da 10 da aka yi sabo a wannan karan. Sannan muna da wajen lasisi wajen 15 wanda aka sake sabunta shi, wani shekara 5 tun da aka yi shi ba ko ba aka yi wani huɗu da sauransu. Yanzu duk an sabunta akalla wajen 15. Wannan yana cewa ana samun karɓar faɗakarwa da muke yi, ana kuma samun ci gaba in Allah da wannan. Ƙarshe mu addu'a, Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya da tsaro mai kyau. Duk mutumin da zaka ce zo ya harkar kasuwa, yana so ya ga cewa ya zo cikin kwanciyar hankali, ya tsira da rayukansa, ya tsira da kayan dukiyarsa. To muddin aka samu harka ta kamar fargaba, tsoro ya shigo ciki, to dole a samu akasi. Wani akasin shine abin da ya faru tsakanin wancan da wannan. Da sukan fito, sai aka samu wani akasi wanda irin nasu suke fito har da rana. Sai ga mun yi, an zo an yi hanyar aikin shigo da kayan, an ma yi duk abin da ya kamata a yi, an saki kayan, amma ba su za su wuce ba. Ko kuma mutum yana so ya zo ya biyo kayan nasa ma, sai ji cewa ai hanyar ba kyau. To wannan suka kawo. To alhamdulillah, sai ce muku aka sake zama, aka sake tsari, aka fito da cikin hoɓɓasan da aka yi. Yanzu Allah da ikonsa an sake dawo da tsaro a hanyar. Ko da kanku 'yan jarida za ku iya bin hanyar nan ku gani. In an jima da dare ƙarfe 8 ko 9 ko 10 ko ƙarfe 1 dare ko 2 dare, ku je ku sake gani. Muna nan ko ba ma nan.